إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, ونعوذ بالله من النار. يا musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu a yau yammaci na ranar Alhamis, wanda shine yammaci ta kwanan wata na 7 ga watan Jumadal Akhir, wato wata na shida kenan a watanni na musulunci, shekara 1447 hijira ta manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 27 ga watan 11 miladiya aiwa Nabi Isa dan Maryam shekara 2025 in ya inganta. Muna na karatunmu nan ke cikin wannan littafi ta Al-Adabul Mufrad na babban malami Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, wanda yake gudana wannan masallaci ta hanyar kara ƙarƙashin tsare-tsaren kwamitin da'awa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government a nan cikin garin Lafiya, babban hedikwata ta jihar Nasarawa, Najeriya, wanda ke gudana ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Da kuma wannan shine fefen mu ta 78 a wannan littafi mai albarka. Muna na wannan babin mu ta babi ta 123, afwan 125, a babi ta babul tabassum, babi kenan da ya zo muna bayani dangane da murmushin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yi hadisi ta ɗaya, ta biyu a wannan babin, yari hadisi ta ƙarshe wanda akan ta za mu tashi, ita ce hadisi ta 251. Malam ke cewa da sana Ahmad bin Isa qal haddathana Abdullah bin Wahab qal akhbarna Amru bin Harith anna Aban Nabar haddathahu an Sulaiman bin Yasar an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا قط حتى أرى منه لهواته, إنما كان يتبسم صلى الله عليه وسلم. قالت وكان إذا رأى ويما أو ريحا عرف في وجهه فقال يا رسول الله, إن الناس إذا رأوا غيبا فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر, وأراك إذا رأيته عرفت عرفك وأراك إذا رأيته عرفت في وجهك Karaha. Wa qala ya Aisha, ma yu'amminni an yakuna fi adhabun udhiba qauman birrih wa qara'a qauman adhab min faqalu hadha aridun mumtirna. Suratul Ahqaf. Na'am, kafin nan muna roƙon Allah isbati da tabbatuwa kan daidai da ikon faɗin daidai da azuta mu da yi don Allah da kuma ba mu lada na wanda suke yin wuta wannan taruwa. Dole muna roƙon taimakawa da agazawan Allah ciki. Wannan hadisi an samo shi ne daga Aisha, lekare da gare ta. Aisha tana cewa, wanda take zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ne da cikin matan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Take cewa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dahika kat. Tace da ɗai ban taɓa ga manzon Allah yayi dariya ba. A ce ga wani abu ya faru ya sa manzon Allah ya kyalkyale da dariya, tace ni ban taɓa gani ba ko da so ɗaya. Hatta ara minhum lahawatihi, wanda dariyan zai kai da har na gan can cikin bakinsa, ban taɓa gani ba, jina na Aisha. Na'am, take cewa inna ma kana yatabassam sallallahu alaihi wasallam. Bin dariya ya kama manzala murmusawa yake yi, murmushi yake yi, ba dariya ba, baya dariya sai dai murmushi. In ji nawa? In ji na Aisha, tace ita bata taba gani ba. In abin dariya ya kama wanda ko da wasu sun yi, to manzo sallallahu alaihi wasallam murmusawa yake yi, shi murmushi yake yi, baya yin dariya da zai kai har ta ga cikin bakinsa, baya bai taba gan haka ba tare da shi tsawon zaman sa tana matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina dariya, ina murmushi ne. Kala take cewa wa kana izaraha waiman, ya ma kasance yayin da ya ga hadari, ya ga girgije yana tara duhun hadari, aurihan, ko manzala ya ga iska mai sanyi wanda alamar ruwa za a yi, urifa fi wajhihi, tace muna gane a fuskan manzon Allah, sai mun ga manzon Allah bai tsaye bai zaune. A ce ga iska na kadawa za yi ruwa, ko kuma ga hadari na haɗuwa za yi ruwa, tace muna fahimtan manzon Allah yana cikin tashin hankali a wannan yanayin. Muna gane haka fuskan manzon Allah ta me ta tashin hankalinsa. Fa qalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innan nasa yazara'u gaiman farihu. Yace mutane yayin da suka iskar ruwa mai sanyi take kadawa, ko kuma ga hadari na haɗuwa da alaman zai ruwa, farihu, mutane murna suke yi, rija an yakuna fil madar, da kwaɗayin su cewa lallai akwai tsammanin zai ruwa. Haka ta faɗa mishi. Wa araka izara aitahu, kai kuma idan kaga irin wannan iskan ko wannan menene hadar ruwa din, ƙorafar fi waje karaha, ana fahimce kyama haka da tashin hankalin haka a fiskarka. Me dalilin haka? Faƙala, sai ya ce da ita, ya Aisha, ya ke Aisha, ma yu'amminni an yakuna fihi al-madar. Yace ma yu'amminni an yakuna fihi al-azab. Haka ne cewa me ya amintar da ni, me zai sa na samu aminci, wanda zai sa na ki tsammanin cewa ko dai azaba ne zai yi. Yace me zai amintar da ni wanda zai hana ni tsammanin kusan ko wannan hadarin azaba ne, inji manzon Allah. Ai uzziba qauman birrih, ce baki san akwai mutanen da an halakar da su da iskar ruwa ba? Iska na kadawa kaman za a yi ruwa, ashe azabar su ce, ashe ajalin su ne, su ba su sani ba. Baki san yi wannan ba duniyan nan. To me zai sa ne na ga cewa nawa iskan yanzu ba azaba bace, ruwa ce? Me zai aminta da ni na yi wannan tunanin ko na kasa wancan tunanin? Ce ba me zai hana ni wannan. Wa karra qaumun azaban min, haqiqa mutane sun ga azaba amma daga iska. Faqalu, yayin da suka ga azaba Ya oke, faqad ra'a qauman azaba min, sun ga azaba daga cikin wannan iskan. Yayin da suka ga wannan iskan a lokacin, faqalu, sai suka ce, haza aridul mundirna, kai wannan girgije ne wanda zai mana ruwa, girgije ne wanda zai zuba mana da ruwa kawai. Ashe azaba ne ba sani ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan za a menene hadisi me yake karantar da mu? Abu na farko dai shine hadisi na tabbatar mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin dariya, ko kuma in ma yana dariyan, to dariyan yana da karanci ainun. Abin manzo Allah yake yi so tari murmusawa yake, murmushi yake yi, ba dariya ba. Ina fata muna fahimta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yin murmushi ba dariya ba. Nana Aisha ta ce tsawon zaman su da manzo Allah abin da take gani kenan. Muka kamata manzo Allah ya ce rabin addini a karɓa wurinta. Tun da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe yawan ta yin murmushi sama da dariya, wannan ke nuna cewa ko da dariyan ba haramta ba, to ba shine abin da aka fi so gare ka ba. Domin ko babu komai na daga cikin siffan da aka buƙaci mu siffantu da shi shine siffan manzon Allah. To na daga cikin siffansa a majalisa, a zama, a hira, baya yin dariya ko baya cika yin dariya sai me? Sai murmushi. Kai ma haka yake buƙata ka zama mai yawan ta murmusawa ba dariya ba. Amma ka fahimce ni da kyau, duk da cewa dariyan naka ba a cewa haramun kai tsaye, duk da cewa akwai dariyan zai iya bayi zuwa ga haramun, amma dariya na al'adar da zabin tare da kama ka yi dariya har a ga cikin bakinka, ba a cewa haramun kai tsaye, amma ba shi ne aka fi so ba. Me aka fi so? Murmushi. Don shi ne manzo Allah ya fi zaɓa sama da me? Sama da dariya. Shi manzo Allah ya fi. Za na ko ba komai mai yiwuwa ya kasance dariya yana da alaka da sharholiya ko alaka da yin menene, yin baris da lamarin tunanin lahira. Yin dariya yana da alaka da me? Da kaman sakaci da rayuwa ta duniya har ka je ka da Ubangiji ba tare da ka shirya ba. Na zan fahimci wannan? Yawwa, sama da cewa murmushi kai. Haka don haka dan waƙa koya, in kai sarkin dariya ne to ka dan kame. Ba kawai mana za ka ci da dariya, sai ka dan kame. Duk abin da aka yi sai ka murmusa kawai. Eh, an yaka ya abu kai murmusa, ka yi ƙoƙari ka kame, kai kasance kai mai yawan dariya ne. A mai yawan fara'a ne shi aka fi so. Amma yawan dariya ka dan rige zama murmusawa, shi aka fi so. Don shi manzo Allah ya zaba. A nan ko shakka babu za ka gane cewa lallai duniyan nan wallahi an kawo ka ne ka zo da wani manufa, ka zo da kai a duniya ka rayu ka koma. Don haka batun maganan sake jiki, miƙe kafa gwade-gwade bai taso ba. Yayin da kuma kake yawan dariya akwai alama kamar ka miƙa kafa gwade-gwade na rayuwa ta duniya din. To ba son kuma ka samu wannan a zuciyarka. Manzara kullum bukatarsa ka fahimci cewa wannan duniya wata rana zaka bar shi. Zaka bar shi. Sa'an nan a wani hali zaka bar shi baka sani ba. Wannan zai baka dama ya kasance kullum a rayuwanka ta duniya duk abin da zaka yi gaske ne ba wasa ba. Sai kasance kaman kullum a wani ƙwarya-ƙwaryen shiri kake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha haythu ma kuntum. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Don Allah mutum na akwai tsoron Allah tare da shi a duk inda yake. Duk inda kake akwai Allah zuciyanka. Kana nufin zaka sake ka dinga kikici da dariya ko da lokaci? Kullum Allah na zuciyanka. Manzo Allah ce kullum ka kasance Allah na zuciyanka. Ruwa zaka sha, yi tunanin Allah. Abinci zaka ci, yi tunanin Allah. Jima'i zaka yi, ka san akwai Allah. Hira zaka yi, ka san Allah na jinka. A aiki zaka yi, ka san ko me zaka yi. Manzo Allah ce duk inda kake ya kasance akwai Allah tare da kai. Ka san yana kallon ka. In ka san kwanci ka ji tsoron Allah, akwai Allah tare da kai, ai ma da ka san yana kallon ka, sa'an nan masu rubutawa na rubutawa a kanka. To mutum ne ya san da wannan kuma yana kiyaye wannan, kana nufin akwai buƙatar ya zo ya dinga kikice dariya ko da lokaci?
Kaga zai ya kamata dariya yayi karanci ai. Don haka wannan na cikin babban darasi za mu tsinkaya akan ame a ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan abu na gaba da za mu fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, duk da cewa ana buƙatar lalle ka zama da gaske kamar da mun faɗa, to amma duk da haka manzon sallallahu alaihi wasallam bai hana a yi ba'a da shauransu ba. Manzon sallallahu kamar da mun faɗa, ta kan na shi ta faɗa, ina murmusawa. Ina wata fahimci wannan, ina murmusawa. Shi kuma sakin fuska wannan tsari ne wanda yake sakin fuska ko karatu mu na wancan satin, ladan menene sadaka za baka. Wato kana buƙatar sakin fuska da mutane. Wannan baya nuna cewa yayin da an ce kar ka yi dariya shikenan kuma ana buƙatar shikenan ka zama jinjin kullum. A wannan ba haka ake nufi ba. Magana yin dariya daban, ɗaura fiska kuma wani abu ne daban, babu alaka. Balle ka ce yayin da ana ka dariya to ana nufin ka ɗaura fiska kenan ko da wani lokaci, ba haka ake nufi ba. Baya nuni da haka. Eh, ba ana son ka yi dariya ba ne ko ba yaushe, amma kuma fiskan ka ya kasance a sake. Ba za ke cewa na wa an talka haka ko da saduwa da dan uwanka ne, wajhika ilayhi munbasuta, ya kasance fiskan ka gare shi a shimbiɗe take da rahama da faraha. Wannan kurun za a rubuta ma ladan sadaka. Kaga kenan ba da an ce kaka yi dariya da yawa ko kuma manzo Allah baya cika yin dariya da yawa, shi a nan kuma sai ya ce to kasance fiskan ka kuma me a sake ga mutane, musamman wayanda sun fi kusa da kai su fi moruwan wannan ɗabi'ar taka. Suwa kenan? Matanka, ‘ya'yanka, ‘ya'yan yaran gidanka, ko wayanda suke abokanan aikinka da abokananka, ba su ba kusa da kai ba, to ya dace su dinga samun wannan daga gare ka. Ina fata muna fahimta. Sannan hadisi na gaba, menene fahimta na gaba ko darasin za mu ciro ƙarƙashin wannan hadisi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa lalle ko ba yaushe ya kamata mutum ya kasance mai a cikin kimtsi da shiri ga Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gadari, amma hankalin shi na tashiwa take yi. Ina samun damuwa daga ganin hadari da iskar ruwa. Don me? Saboda tunanin haɗuwansa da wa? Da mahaliccinsa. Idan har manzo Allah ya samu wannan, wane ne kai, wane ne ne kuma kenan? Kaga muka bi cancanta mu ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan a ƙarƙashin wannan za mu gane cewa ashe kenan Allah subhanahu wataala idan ya ga dama, dole ka ji tsoron Allah, saboda idan Allah ya ga dama, hatta da abin da kake tsammanin alkhairi ne ciki, Allah sai ya azabta ka da shi. Ina zan fahimci wannan, abin da kake tunanin alkhairi ne, to da shi Allah zai yi azabta ka, saboda iko da kudura na Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Biyayya kurin ake yi da shi. Don haka yayin da kake tunanin abu kaza alkhairi ne, in Allah ya ga dama ya mata wahayi, canja ki zama sharri ga wani, magana ya kare ba, magana ya kare ke. Ruwa ne, iskar ruwa ne, goguwa ne na ruwa, hadari ne, amma kuma shi azaba. Misali ya faɗa a cikin suratul Haqa ko, wa amma adu fa uhliku bi rihin, sai ya ce me? Sarsarin atiya, sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuman. Allah ya ce watara fiha qauman sar'a ka'annahum a'jazun nakhlin khawiya wa hal tara lahum min baqiya. Allah ya ce wa amma adu, kaga adawa, fa uhliku bi rihin, da iska ka halakar da su, sarsarin atiya, mai getare iyaka, ɗaya bayan ɗaya, a biye da juna, ba su a saurarawa iska din. Ka san hikiman Allah kan wannan? Suna gadaran su masu ƙarfi ne. Man ashaddu minna quwwa, haka suke faɗa. Wa bi mu ƙarfi ne?
To ka tura duk wanda aka tura, ka tura, muna jiransa. Haka suke farawa annabinsu. Wa ya fi mu ƙarfi? Tunda kuwa suna gada da ƙarfi ne, sai an turo musu da iska. Allah ce sakharaha alaihim, mun hore wannan iskan akan su, tana kadawa, tana kai tana dawo, iskan goguwa na azaba tana ta daddarake su, tana kashe su. Sab'al layali wa thamaniya, darare 7 da ini 8, babu tsayawa. Ka taba wannan irin wannan azaban? Ko America da Rasha su taba yin wannan azaban? Sati guda ana tura muku bama-bamai da mai linzami, ba gaggautawa ko da na sekon guda. Akwai ƙasa mai wannan albarkan bama-bamai da ta yi yin wannan sati guda, ko da sekon ɗaya ba huta ba, kowane sekon ana tura bama-bamai? Sai Allah subhanahu wataala. Allah ya ce sab'a layali wa thamaniya, darare 7 yini 8. Allah ya ce fatara fiya qauman, za ga mutane a ƙarshe a cikin garin sar'a, a gurfane, kowa ya mutu. Ka annan ajazun nakhlin khawiya, kai ka ce karmami ne na abincin da aka yanke aka cire, sun tantakure, sun kare, sun zube. Haka Allah ya musu. Kaga iskan guguwa ya daga ba'adi ɗaya, yayi majajawa da shi, ya raba shi biyu ko uku. Iska kuwa caccabe shi, sannan mai da kanshi kasa, kaban shi a kasa, ya zo ya kafu da kan. Ba wuya zai kare ba kenan. Sun ce dama bawa ne fi su ƙarfi ai. Allah ya sanna mu musu wannan. Kuma wannan da iska ne. Kuma da Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ji ayat suratul Ahqaf. Da iska ne sun ruru cewa ruwa za musu. Allah ya ce wazkulu akha adin, ba su labarin dan uwansu, dan uwan adawa, shine ne mai annabi Hud. In za anzara qaumahu bil Ahqaf, yayin da yana gargada mutanensa da torarrayi. Allah ya ce wa kal khalatul nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfi. Hakika manzanni sun zo kafin zuwansa, a bayan sa ma akwai manzanni suka zo gurinsa. Wa qala abdullaha, yake ce su bautawa Allah. Ko ya ce min bayni yadayhi wa min khalfi, ko Allah ta'budu illa Allah, cewa ka bauta ba kowa sai Allah. Ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji maku tsoron azaba wata rana mai girma tana nan tana zuwa. Ina ji maku tsoro, ku yi imani yanzu ku bauta wa Allah tun kan azaban ranar ta zo. Me suka ce? Yace qalu ajitana litafikana an alihatina fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Yanzu ka zo mana ne ka kawar da mu daga barin abin da iyaye da kakanni suke yi. Haka muka tashi, mun tashi ake yi, kai ka zo mana da sabon addini ko? To shi ne ba za mu bi ba, ba za mu bi ka ba. Fatu ya fatu ko ka zo da abin da kake mana alƙawari da shi. In kunta min as-sadiqin, in ka gance mai gaskiya ne ka zo mana da shi. Allah ya ce sai annabi Hud yake cewa innama ilmuha inma ilmuha innamal ilmu indallah. Ilimin zuwan wannan ranar za ta zo a wurin Allah ne. Ilimin na wurin Allah, innamal ilmu indallah. Yace wa uballighukum ma ursiltum bihi, ni kawai ina isar muku ne da abin da aka tura ni da shi, shine ku ji tsoro ku bauta Allah shi kadai. Amma ya ce inni arakum qauman tajhalun, shi ina kallon ku mutane jahilan mutane. Allah ya ce falan ma ra'u, yayin da suka ga azaban, yanzu azaba ta zo. Suna zaune, zafi yayi zafi a gari, rana yayi rana, kayan gona ya fara bushewa. Kurin sai ga hadari, iska mai sanyi na kadawa. Hadarin sai yayi baki ta gefen rafunan su. Allah ya ce falan ma ra'u, yayin da suka ga azaban, amma su ba su san azaba ba ne. Ce qalu haza aridun, bare ba ya ce falan ma ra'u aridun mustaqbila awdiyatihim. Yayin da suka ga wannan iskan goguwan hadarin ta fiskanci rafunansu, ya ce qalu haza aridun mumtirna, ce wannan iska ne na ruwa, za mu na ruwa, wannan zafin ya kuma da ƙarshe insha Allah.
Yanzu mun ji daɗi, zafi ya zo ƙarshe, ga ruwa za mana. Allah ya ce bal, ya ce a'a, ba ruwa ba ne, masta'jaltum bi, abin da kuke gaggawan zuwan shi ne yau ta zo. Ya ce abin da kuke gaggawan ku zo ne, kuna gaggawan ya zo kuna kiransa, shine ta zo yau, masta'jaltum bi. Ya ce rihun, iska ce, fiha azabun ali, a cikin ta akwai azaba mai radadi. Ya ce tudabbiru kullu shay'in bi izni rabbiha, tana darkake dukkan komai da izinin Ubangiji, duk abin da ta same shi to kwanan abin ya kare, in ji Allah. Fa asbahu, sai suka waye gari, la yura, ba ka ganin komai, illa masakinu, sai gidajen ko kufai. Ina suke? Kowa ya mutu. Allah ce kazalika najzil qaumal zalimin, haka muke sakantawa al'umman da suke azzalimai, inji Allah. To shi ne manzala ke tunasar da Nana Aisha wannan aya. Yayin da suka gani sai kalu haza aridun mumtirna, wannan hadari ne za mu na ruwa, amma ba ruwan ne ta zo musu ko ajalin su, ajali ne. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam hankalin shi na tashi. Ka kalla wannan mana, wane ne a Fir'auna da jama'ansa? Kaga ya teku alheri ne ga asali ma teku arziki ne, ko ba arziki ba ne? Duk gari ko duk ƙasar tana da teku, tana da arziki. An ga tekun da aka halakar da shi, ba haka ba ne? Don haka abin da kake tunanin alheri ne, da abin Allah sai azabtar da kai. Abin da kake tunanin kuma sharri ne, wallahi da shi Allah sai baka alkhairai masu yawa. Ka kalla Nabi Ibrahim, ba wuta ka jefa shi ba? Wuta da fatan ɗan adam yaya yake? Akwai shiri? Da gangan jikinka da wuta akwai shiri? A kaga babu shiri. In ma haɗu to rai sai ya baci. Amma da gangan jikin Annabi Ibrahim su haɗu da wuta ba rai ya baci? A sai dai bai baci ba. Saboda me? Innama amruhu idza arada shay'an kawai. Umarnin da ake wa na alkhairi da kake tunanin ta zama sharri a gare kan nan, to haka aka wa wuta wannan umarnin ta zama mishi alkhairi. Sai ya fi ji daɗi da rayuwa mai daɗi, rayuwa wanda yake amintacciya a cikin wutan sama da duniyar da yake a ciki kafin ya shiga wutan. A nan za ka gane cewa lallai Allah, lallai Allah Ubangiji. Ina fata muna fahimci wannan. Sa'an nan abu na ƙarshe za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tabbatuwan manzon Allah bai san gaibu ba. Wannan hadisi na tabbatar cewa manzon Allah bai da ilimin gaibi. Don ga hadari za yi ruwa ne, amma shi hankalin shi a tashi. Me dalili? Ya ce bai sani ba ruwan ne za yi ko azaba. Kaga da yana da ilimin gaibi sai ya zuba kan shi wahala da wannan damuwan? A zai tsinkaya ilimin gaibi ne fahimci wannan ruwa ne ko azaba. In dai azaba ne to zai bata rai. Amma yayin da ya tsinkaya ilimin sa na gaibi ya fahimci cewa ruwa za yi, sai ya ba kan shi wahala bata rai? Zai bata rai ba. Wannan tabbatuwan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mallaki ilimin gaibi ba. Duk abin da kaga ya labarta mana daga cikin ilimin da muna tunanin gaibi gaibi ne, to shi yayin da ya labarta mana din a wurin shi ilimin ba gaibi ba ne, don an yi riga an sanar da shi. Kamar da yayin da ya sanar da mu ilimi bai zama gaibi ba kuma a gare mu, to shi ma lokacin da kafin mu sani ya riga ya mu sani, faɗa masa aka yi, haka ba gaibi ba ne a wurinsa, an faɗa masa ne. Ba za ka ce kuma ya san gaibi ba, ba gaibi ba ne shi a wurinsa. Labari musamman ɗan sako ne zai ce kaza ne, kaza ne, kaza ne, an faɗa masa. To su kuma ya zama gaibi? Ba gaibi ba ne. Da haka yana tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Shi yasa yayin da hadari ya haɗu hankalinsa ya tashi, zuciyarsa a ɓace, fuskarsa ya kasance babu natsuwa a ciki. Sai an fa a wani ruwayan Aisha ta ce manzo Allah baya samun sukuni sai an fara zubar da ruwan, ya fara ga ruwan ya fara zubowa kafin manzo Allah ya samu natsawa. Don haka dai wannan hadisi shine abin da hadisi ke karanta mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi rinjaye da mai yin murmushi sama da me, sama da dariya. Wannan hadisi kuma Bukhari da Muslim ne suka rawaito, hadisi ne Ingantacce. Wannan kuma shine ƙarshen wannan babi namu na babin murmushi. Sai babi na gaba, babi na 126, malin cewa babu dhahik. Wannan kuma babin dariya. Mun gama babin murmusawa, wannan kuma babi ne na me? Na dariya. Shin dariya ya dace a yi ko bai dace ba? Me matsayin dariya a musulunci? Kirkace da dariya ka yi shi, yaya matsayinsa? Na mu tashi akan hadisi ta 252 da ya cewa hadasana Sulaiman bin Dawuda Abu Rabi' qal hadasana Isma'il bin Zakariya qal hadasana Abu Raja an Burd an Makhul an Wathila bin Asqa an Abi Hurairah qal قال النبي صلى الله عليه وسلم أقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. نعم. Wannan hadisi an samo shi ne daga Abu Hurairah ne kare daga gare shi. Hurairah ke cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Nabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce aqillu dhahik. Ina yi da Abu Hurairah ya ce ya kai Abu Hurairah, aqillu dhahik, karanci dariyarka, ki kasance ka zama mai ƙarancin yin dariya ya kai Abu Hurairah, in ji manzon Allah. Sai ya ce fa inna kasratu dhahiki, domin mafi yawa yawan dariyan da muke yi, tumitul qalb, tana matar da zuciya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji Abu Hurairah, ina dora Abu Hurairah kan wannan cewa Abu Hurairah ya karanta yin dariya, domin dariya takan me? Takan matar da zuciya. Wannan hadisi duk da cewa hadisi ne mai rauni, amma Buhari ya menene Albani ya inganta shi cewa Hasan lagairi, hadisi ne na Hasan lagairi, hadisi ne Hasan bi ma'ana kenan. Don haka kenan, amma wannan hadisi abin da ke karantar da mu shine kamar da mun faɗa a baya, ba a son ka zama mai yawan dariya. Kuma yayin da yake cewa yawan dariya na kashe zuciya, wannan da alaƙar magana da muka yi a baya. Ina fata muna fahimta, yana da alaƙar maganar mu na baya. Haka ne? To ga hadisi na gaba ta 253 yake cewa wanke cewa da suna Muhammad bin Bashar wa bin Yasar, haka ne? Bin Bashar qal حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن إبراهيم عن عبد الله عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Duka hadisi ne guda kusan iri ɗaya. Ko shi ma daga Abu Hurairah ne ke cewa manzon sallallahu alaihi ke cewa la tukthir dhahika, kar ka yawan yin dariya, fa inna kathratu dhahiki, domin na daga cikin yawan dariya, tumitul qalb, tana mai matar da zuciya. Shi kuma wannan hadisi hadisi ne kuma mai ingantacce. Bi ma'ana ruwaya da yake cewa aqillu dhahika, karanci dariyarka, shi ruwaya da yake ita ce babu kyau, sai dai sayi da Hasan ne ligairi. Amma ruwaya da yake cewa la tukthuru dhahiki, shi kuma wannan hadisi ne ingantacce. Wannan tsarin zirin ginin wannan kalmomin to su ne ingantattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya cewa kar ka yawan ta dariya domin dariya na kashe zuciya. Wannan bayani ne a baya cewa yaya manzon sallallahu alaihi wasallam ne ya dora ka kai matsayin ka na musulmi, shine me halarto da Allah da buwayan Allah da tsoron Allah da girman Allah zuciyanka duk inda kake ne. To yayin da kuwa za a samu wannan tare da kai a zuciyarka, to ba abu ne mai ɗan karen wahala a same ka mai yawan kyalkyale da dariya. Haka ne ko ba haka ba? Zai wuya ka same ka da yawan dariya kullum in akwai halarto da Allah da buwayan Allah da tsoron Allah zuciyarka, da san cewa kana duniya ne a doron wata manufa ta musamman. Akwai ƙarancin dariya za ka samu. Yayin da kaga mutum da ke yawan ta yin dariya fiye da kima so tari, to za ga wannan tunanin ba shi tare da shi.
To kuwa in tunanin nan ba shi tare da zuciyanka, to nan zuciyanka aka ce zuciyan ta mutu, na laifi? Eh, kaga babu laifi. Kuma yayin da aka ce zuciyar tana cike da kullum harato da tsoron Allah da girman Allah, da duk abin da zaka faɗa ko zaka yi kana mai kwatantawa mai daidai ne ko ba daidai ba. Don haka, don Allah, wannan zuciyan raye take ko ba raye ba? Kana nufin ta ɗaya da wancan zuciyar da kuma ba ta wannan tunanin? Babu. To dama can me kiraya zuciya, me abincin zuciya? Ba tsoron Allah ba ne da imani da aiki na gari? Ba shi da abincin zuciya ba? Kamar da ka san tuwo da miya da ruwa da komai shine abincin gangan jikinka, to kuma rayinka, zuciyanka, ranka, abincin da shine imani da tsoron Allah da ganin girman Allah da takawa, shine abincin zuciya yi. Ina ba ta muna fahimci wannan. Don haka kenan ai mutuwan zuciya din ba wai wani abu ba ne face me zuciyar za ta zama wafintacciya ne, ba ta halarto da tunanin Allah sau tari. Shine mutuwan zuciya. Kuma yayin da an samu yawan dariya, to akwai ƙarancin wannan ne ya kawo wannan yawan dariya ne. Me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam a tsarin rayuwarsa babu yawan dariyan? Saboda zuciyar a cike take da wancan tunanin. Don haka dariya ba za ta samu ƙofa ba ta yi kaka gida a zuciya. Kai sau tare ka kalla duk wani malamin zaka ka sani mai tsoron Allah da kake kwatanta mai tsoron Allah, ka gani yawan dariya? Ka kalli sahabban manzo Allah haka suke. Ina fata muna fahimci wannan. Don haka kenan ba hana ka yin dariya ba, amma dai ya kasance kana yin tare mai da kima. A za ka yi ne lama halatan, shi kenan. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi ma'ana kenan kullum ana bukatan kai a duniya ka kasance mai tsanda tsanda ne, kana la'akari da abin da ya kawo ka, me zaka yi, me kake yi, me kai, sannan me zaka yi nan gaba. Wannan shine babban abin da ƙalubale, bi ma'ana kina hadisin abin da ke sai nuna mana shine barin miƙe kafa a rayuwa ta duniya. A'a, dole ka zama kana mai lura, kai kasance ka manta da abin da ya kawo ka duniya. Na'am. Haka wannan hadisi ne ingantacce, Ibn Majah ya rawaito shi, Albani kuma ya inganta shi, hadisi ne wanda yake hadisi ne wanda yake ingantacce. Sai hadisi na gaba, hadisi ta 200 da haka ne? Mun gama ko? Hadisi ta 254 ko? Da uku? Da 54, hadisi na 254, afwan, haka ne. حدثنا موسى قال حدثنا ربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد أنا أبي هريرة قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم على راب من أصحابه يضحكون ويتحدثون، فقال: والذي نفسي بيده لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. ثم انصرف وأبى قوما وأبكى قوما وأبكى قوما، وأوحى الله عز وجل إليه: يا محمد، لم تكند عبادي؟ فرجع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أبشروا وسددوا وقاربوا. Na'am, wannan hadisi an samu shi ne hawaye hadisi ne daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa Abu Huraira yake cewa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rahabin min ashabihi. Wani rana manzo Allah ya fito daga gidansa sai ya samu wasu tawaga. Rahabin shine malamai suka ce suna iya kai mutane da sun wuce killa 5 ba su kai 10 ba, ana kiransu rahabin, shine gungun mutane haka, amma nawa na sahabbansa. Yazo ya sami mutane sahabbansa kaman 5 ko 6 ko 7 misali, suna yin hira, amma sai suke su yadhakuna, suna ta kekkece da dariyarsu, Wa yatahaddathuna, suna ta hira, suna ɗiba junan su kewa, ana hira na dariya. Da ya kalle su, faƙala, sai ya ce da su: wallazi nafsi biyadi, ina muku rantsuwa da wani numfashi na ke hannunsa, law ta'lamuna ma a'lam, inda kun san abin da na sani dangane da Allah da abin da zai faru bayan mutuwa a kiyama, shi manzala ke nufi, inda kun san wannan, sai ya ce me? Labahiktum ko lalahiktum qalilan, ce wallahi da kun dinga yin dariya kaɗan, da dariyan ku yi karanci, ji manzon Allah. Wala bakaitum kathira, da kuma kukan ku yayi yawa, da kullu a kuka kuke, dariya ne za ku yi shi kaɗan ba da yawa ba. Sun mansara yana fara musu wannan, sai ya wuce gaba ya tafiyansa, ya ba su cikin zulumi. Wa baka qauman, sahaban nan, kasan sahabban manzo Allah, nan take sun juya dariya zuwa me? Zuwa kuka. Kowa sai kuka. A ba manzo Allah ya ce da sun sani su juya kuka da yawa ba, nan sun juya zuwa kuka, dariya ya koma kuka. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan, a hanyar tafiyar san da ya ba su ɗin nan, wa auha Allahu azza wa jalla ilayhi, Allah sai mishi wayi. An tura malaika Jibril zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah, Allah ke ce mishi: ya Muhammad, ya kai Muhammad, lima tukannidu ibadi, don me kana yanke tsammanin bayina? Don me ka sa musu yanke tsammani daga fatan alkhairi ko rahmata? Ya ka sa musu wannan? In ji Allah subhanahu wataala. Nan take manzo ana faɗa mishi wannan, manzo sai ya juya. Faraja rasulullah nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya juya, sai ya zo wurin su, faqala, sai ya ce da su: abshiru, to ina muku bishara, ina muku bishara. Eh, akwai alkhairi da yawa, akwai alkhairi wurin Allah da yawa, Allah ya tanar muku alkhairi da yawa, akwai kaza kaza, duk wani maganganu na alkhairi na bishara. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ci da bawa sahabbansa, akwai kaza, akwai duk bishara sai yana musu. Ina zan fahimci nan yake cewa abshiru, ku yi bishara, wasaddidu, ku da me, ku yi zance wanda ya dace. In za ku yi hira, ba hana ku hira ba, amma ku yi zancen da ya dace. Wa qulu qawlan sadida kenan. Wa saddidu, ku yi zancen da ya dace. Wa qaribu, sannan ku nemi kusanci da Allah subhanahu wataala ta hanyar maganganunku da kuma aikace aikacenku, ku nemi kusanci da Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi ke nuna wa kenan. Kaga wannan hadisi abin da yake nunawa, ashe kenan ba dariyan aka hana ba, haka ne? Yawwa, yawan ta dariyan ne fiye da kima, musamman idan ya wuce kima. Dariyan zaka daga murya yayi yawa, ana jin ka nisa ma, a wannan shi aka hana. Amma don kai dariya ne abin dariya kama ka kai dariya, ba a cewa don me, amma ba shi aka fi so daga wurin ka ya zama mafi yawa ba. Murmushi ne aka fi son a gare ka, yawan dariyan ka ya zama dan kaɗan. Ba cewa idan ka yi babu laifi. Nan take manzo Allah sai ya musu bishara. Haka nan me wannan manzo Allah, me wannan hadisi ke nunawa? Sai yake nuna cewa ashe kenan duk da cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya bayan annabawa ba wanda ya kai su kirki, ko akwai? Ba mutanen kirki irin su. Sun fi kowa kirki a rayuwar duniya tun zamanin annabi Adam har zuwa na ƙarshe a bar duniya, ba sahabban wani annabin da ya kai sahabban manzon Allah, babu. Sun fi kowa kirki. Amma duk da kaga suna ɗiba wa junan su kewa da me, da yin hira har ma da dariya da yake kenan ba hana ba, amma ya kasance kana faɗake akan abin da kake yi a duniyanka, kana faɗake. Ina fata muna fahimta. Don haka kenan wannan kuma me za mu ciro daga ƙarshen wannan hadisin? Haka hadisin ina ƙara tabbatar da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi yana jan hankalin masu da'awa, ko ce menene? Yassiru wala tu'assiru, ko bashiru wala tunfiru. Haka manzo ke ba ce ya ku masu da'awa, ku dinga ya sawwaka wa mutane, kar ku tsananta musu, kar ku tsananta musu. Bashiru, ku dinga ba da bishara.
Kaza za a yi kaza. Yayin da kun ba su tsoro sun ja jika, ya kasance kuma ku kawo musu kuma mai labari da tanaji na alkhairan da Allah ya yi a duniya, a musu a lahira. Za ka su zama mai ma mutane bishara. Wala tunafiru, ka ku dinga kore mutane. Ka fahimci sunna, ga dan uwanka bai fahimci sunna ba, kana kallon shi dan bidiya, kurun ka dinga jefa shi, kana kallon shi kurun ga dan wuta, kurun a ci balbal. Kaga wannan ai kuskure ne. Ko ka fahimci sunna, abin da zai zama damuwanka shine ya zai yi wannan ya fahimci sunna shi ma, ya zai yi wannan ya fahimci cewa bayan addinin Allah sai da karantarwar manzon Allah. Shine zama damuwanka. Rahaman na da yawa, ta fi ƙarfinka. Balle ka ce a kana son ka tafi ne ka je ka sha rahaman kai ɗaya, kar wani ya rige ma yawan rahama din. Ta fi ƙarfinka, ta fi ƙarfin kowa. Rahaman ta kowa ce a doron wanda Allah yake so ya datar da shi da rahamar Allah. Don haka yayin da kai kana fahimtar cewa kana kan turba, kana kan sunnan manzon Allah, to kullun damuwanka da burinka ya za yi jama'a su fahimci wannan sunnan, yan uwanka su fahimci cewa ba fa yin addini Allah ya karɓa matsayin addini ba sai a doron karantar manzon Allah, sai a doron karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ke so ka bauta masa da shi ya karɓa ya baka lada, ya sanar da manzon, kuma manzon ya karantar da duniya, kuma bai bar duniyan ba sanda an ce mishi kasakon ya kare, shi kuma ya nemi shaida a wurin wane ya isa masa sako, na yi sar, sun ce ka yi sar, ce to shi kenan, Allahumma shahad, Allah shaida a kansu, sun ce su kan sun tabbatar da na isar. To me ya rige? Yanzu ka zo da wani abu kuma wanda sabuwa wanda manzo Allah bai zo da ita ba, ba karantarwarsa ba, ba ta sahabbai ba, ba ƙarƙashin fahimtar su ba, kuma ya zama addini? Haka ba zai zama addini ba. Shi kanshi Allah ya faɗa cikin Qur'ani, ba ka yin addini sai addininka, fahimtanka ya zo ɗaya da na sahabban manzon Allah. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad in tawallaw in ma hum fi shiqaq wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Su waye mu'minai din? Sahabban manzon Allah, hajin farko ai su ne. Su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Su ne, su ne. Rabbana ighfir lana wal ikhwana allazina sabaquna bil iman. Su wane ne? Su ne. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Su wane ne? Su ne ba. To sai yau ka zo ka yi addini ba salon addinin su ba, ka fahimci wata hukunci sabanin fahimtar su, sannan kana tunanin kai addinin musulunci. Wallahi ba addinin musulunci ba, dawara kake yi. Wallahi ba addinin musulunci ba ne, wallahi dawara ne, dawara ne kawai. Ka yi haƙuri, addinin musulunci kullum na faɗa muku tsarin addinin musulunci addini ne na magabata. Ba ka zama ka tumbatsa yau nan ka karanta Qur'ani ko hadisin manzon Allah ka fahimci wata fahimta sabanin fahimtar mummunan farko, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Addinin musulunci addinin magabata ne. Da wannan ne babban ƙofar da an bawa addinin kariya kenan. Wannan shi yasa wa'anda suke addini na ba mu ba, da yake ba su da wannan babban ƙofar, sai kaga addinin babu kariya ce. Kankace kwabo sai kaga littattafan addinin sun kai nawa, kai ya ƙirga yau littattafan addinin su. Me ya ka wannan? Ba su da wannan ƙofar da muke da shi. Kowa ya tashi kunun da wanda ya mabarki, ya yi mabarki zai tashi rubuta ya saka cikin littafin. Da wanda ya ji kurun ilimin shi ya kai, ko ya ji cewa tsoron Allah shi ya kai, zai rubuta abin da zai rubuta kurun ya saka cikin addinin, kuma a karɓe ta matsayin ibada addini. Amma Allah ko da ya zo sai ya ce a'a, adi'ullaha wa adi'ur rasul, kuma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Komi zaka yi biyayya ne kawai. Akwai wanda sun fika kirki, sun fika imani, zamanin su yafi zamanin ka kirki da albarka, Allah ya fi son su sama da naka.
Allah ya fi son su saboda kai. Don haka su za ka kwakwaye su. Don haka duka wannan a ƙarƙashin mai sauƙaƙawa, kai ka zama mai tsanani. Addinin Allah ba addinin kowa ba ne, addinin Allah ne, kuma addinin na dukkan bayin Allah ne. Kowa addinin nasa ne, in dai mutum ne da aljan, su ne aka saukowa wannan shari'a. Kullun damuwanka ya zai jama'a su fahimci daidai ne abi kawai, ka zama kana kora mutane. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam shine wancan hadisin, amma da ya zo ya same su suna kikiti da dariya kamar sun manta da dalilin zuwan su duniya, sai ya jifa musu wata kalmar da zai dawo da hankalinsu ne, kuma ya dawo da hankalin ko bai dawo da hankalin ba? Ya dawo da hankalinsu. Ce wallahi da kun sa mai na sani, da dariyan ku ya karanci, da kukan ku ne zai yawa. Dan take sun juya zuwa kuka. Kuma Allah ya mishi umarni cewa in me zaka sa su yanke tsammani daga rahamar Allah? Bayan tsari kuma ina la yasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Kafirai ne ke yanke tsammani daga rahamar Allah. Sai ya raka jefa musu wannan. Nan ya dawo sai ya ba su bishara, ku yi bishara, ba haka ba ne, ba haka. In ma haka ne to ba ne kuke tunani ba, amma dai wasaddidu, ku faɗa abin da ya dace, ku faɗa abin da ya dace a hiran naku. Wa qaribu, ku nemi kusanci da Allah duk hiran naku. Ji tsoron Allah, ka san me zaka faɗa. Kuma yanzu kai ma kai ake faɗa ma da hiranka da kuma naka yi a majalisa, ba na ka dariya ba, amma ka kiyaye harshenka. Eh, abin da kuke tattaunawa dan alkhairi ne. Eh, dariyan kake bai wuce iyaka ba. Ya wuce iyaka to ka rage, ka rage. A kiyaye maganganun za a faɗa ko a menene, saboda akwai raqibu atid, ma yalfizu min qawlin kenan ko eh duk abin da ka faɗa duk masu rubutawa za su faɗa. Don haka a hiranku da kuke a majalisa ma akwai marubuta suna na akan ku, akan kuma kowa za rubuta inda duk ka faɗa. Don haka a kiyaye harshe, ka kiyaye. Manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba abin da ke kifa mutane a wutan jahannama bisa fiskokinsu ko a bayayyakinsu sai abin da harshen su ya girba. Da suna mamakin cewa za a iya kama da abin da muka furta da wannan harshen namu. Haka wannan shine abin da wannan hadisin ke ƙoƙarin me zai ƙoƙarin faɗa mana. Sa'annan darasi na ƙarshe za mu ciro cikin wannan hadisi shine ka sani cewa wannan hadisi na nuna cewa lallai manzon Allah manzon Allah, Allah subhanahu wataala kuma Allah ne mahalicci. Ka kalla yayi bayani wa sahabbansa nan take Allah na tambayansa don me zai sa ya faɗi haka? Kamar me ana jan hankalinsa kenan ya koma ya gyara. Sabanin da yan uwan musulmai suna ganin cewa manzo Allah wani Allah ne a gefe ba, ta yadda sai abin da yake so na Allah ke yi. Kaga ƙoƙarin daraja manzon Allah, sai suna son su sauka su rage wa Allah ƙarfi na ilahantaka kuma. Bayan shine shi kadai ya fa'alu ma ya sha, ya fa'alu ma yure, la yas'alu amma yaf'al. Ba a tambayarsa don me, shi yake tambayan bayi don me. To ya tambaye manzo Allah ma don me balle wani? Lima tuqannidu al-ibad ala al-ibad ko lil ibad, don me kana neman gatsi? Haka kenan wannan nuna cewa lallai Allah Allah ne, shine ke yin duk abin da ya ga dama. Manzo Allah kuma bai wuce ba, yana nan a matsayin shi na me? Bawan Allah Abdullah. Darajarsa fifiko kan kowa ne a ƙarƙashin me? Rasulullah. Dama shine ya haɗu ya zama manzon Allah. Abdullahi wa rasulu. Abdullahi shi na matsayin shi na ɗan adam kina kaman kowa. Fitira da komai na ɗan adam yana da shi. Ina gajiya, ina cin abinci, masifa ke samun sa, ina aure, ina haifa, ina komai. Yana mantuwa, komai na ɗan adam yake a matsayin shi mai Abdullah. Wa rasulu kuma ba inda kuma shi kenan na mana Bashir mithlukum kenan yuha ilai shi ne Abdullahi rasulu. Abdullahi inna ma na bashar mithlukum wa rasulullah yuha ilayya. Shine ban shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don haka kenan wannan shine darasin da muke mu fahimci cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ko shakka babu dan gatan Allah ne, Allah ya fi son sama da komai. Sa'annan kuma Allah na mishi abin da yake so, amma ba ko ba yaushe ba. Yakan nemo na ba wurin Allah, Allah ya ce a'a, ban da wannan. Ana samu haka. Manzo Allah, kafirai sun yi laifi, sun kashe mishi mutane, ya shafa kwanaki na musu alkunuti, Allah ya ce ya hana, ya ce ya daina. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Tabbas sun yi zalunci, amma al'amarin su ba hannun kai yake ba. Allah ya ga dama ya azabtar da su, ya ga dama ya karɓi tuban su. Don haka dena wannan addu'a da kake masa da wannan, ka dena. Zaka gane haka bayan manzo Allah ya dena, cikin wa'anda manzo Allah ke addu'an Allah ya tsine musu din, an samu wannan sun musulunta. Yanzu an karɓa tsinonsa ko ba karɓa ba? An karɓa tsinon ko ba karɓa ba? Ba karɓa ba? Ba karɓa ba. Don me? Saboda Allah Allah ne, shine mahaliccin kowa, shine ke ikon yin duk abin da ya ga dama. Kuma bayansa kuma ba to kowa wani ne kuma. Don haka ya kamata mu fahimci wannan. Manzo Allah ko shakka ba bai kowa daraja, ba yi wani cikin halittun Allah da ya kai shi daraja ba, kowa ne shi. Amma tare da haka shi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah kamar kowa. Abinda muka daidai da ba mu lada na kure a ciki, muna fatan da ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, akwai yan uwanmu musamman jami'an tsaro suna buƙatan addu'ar mu. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, duk ƙalubalen da ke wannan gida ta tsaro, ya Allah ka amintar da su da amincinka. Duk matsalar da ke wannan gidan ka amintar su da amincinka ya Allah, ka ba su nasarar rayuwa, sannan ka sanya musu tsoron Allah ya Allah. Sa Allah muna roƙonka, jami'an tsaron mu musulmai kenan, duk inda suke a faɗin duniya, ya Allah ka sa musulunci da musulmai su amfana da su. Allah ka sanya albarka wannan aiki tasu, ka ba su kariya. Da sauran yan kasuwanmu nesa da na kusa, matafiyanmu nesa da na kusa, muna roƙon ya Allah ka amintar da su ya Allah. A ci tashin hankulan da yake yi musamman ƙasan arewa, suna fama, suna buƙatar addu'ar mu. Allah mu dinga saka su cikin addu'a ya Allah, ka musu mafita kan wannan matsala ya Allah, ka kai musu mafita. Wanda suka rasa rayukansu a ciki, Allah ya sa ya zama musu kafara. Da suka rasa dukiyoyinsu da lafiyansu, ya Allah ka mai musu da mafi alkhairinsa, sa'annan ka ‘yanto su. Sa'annan wayannan masu wannan abin masu shirwa ne, Allah ka shirya mana da su. Dan ba masu shirya ba ne, to ya Allah ka mana maganin su ya Allah. Ko yan uwanmu da suke roƙo musu addu'a, ya Allah kowa da bukatun shi na alkhairi, da namu da nasu da suke roƙo, ya Allah a tabbata mana da shi. Matsalar rayuwa ka kiyaye mana shi, abin da muke jin tsoro ka aminta da mu daga gare shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la.